Alhamdulillah, yau mun je Kuje Prison, mun ga sauran yaran da aka ajiye. Kamar yadda na yi bidiyo jiya na gaya muku, yaran da aka kamo akan maganar sun fito zanga-zanga sun ɗaka tutar Rasha, an raba su kashi biyu. Ƙanana daga cikinsu, ƙananan cikinsu suna SAS office a nan garin Abuja. Manyan cikinsu suna Kuje Prison da ke nan garin Abuja. Alhamdulillah, kamar yadda muka je jiya, yau ma mun je. Kafin na ci gaba da bidiyon nan, sai na jinjina mu wasu mutane guda biyu. Sakamakon idan mutum ya kuskure, muke fitowa social media muna faɗe-faɗe. Haka idan kai abin alkhairi, ya kamata mu jinjina maka. Allah ma subhanahu wata'ala yana so a yabe shi. Sai yasa ko cikin sigar da ake so ka roƙi Allah shine ka mai kirari, ka mai yabo kafin ka roƙe shi ya biya maka buƙatarka. Ina ga bawan da Allah ya halitta. Duk mutumin da ya alkhairi, ku fito ku faɗa saboda ku ƙara mai ƙarfin gwiwa, wanda kuma bai da ra'ayin yi ya gane abu mai kyau ne shi ma yayi. Ina jinjina ma Aisha Humaira. Aisha Humaira jiya ta dafa abinci ta kai SAS office, yau ta dafa again ta kai SAS office, kuma ta kai Kuje Prison. Wannan zuwan ma tare da ni aka yi. Wallahi in na gaya muku irin abincin da ta siyo a Hadiza Balangu take kai ma yaran nan, wallahi ba gori ba, ko a gidan iyayensu ba sa samun irin wannan abincin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya mata buƙata duniya da lahira, Allah ya ji kan mahaifanta. Na jinjina ma Aisha Humaira matuƙa. Sannan ta ce ta ɗauki nauyin abincin yaran nan daga nan har a sake su, daga kan na Kuje Prison ɗin har wanda suke SAS office. Ta ɗau nauyin abincinsu, a kullum za a kai musu abinci sau biyu. Ta ɗauki nauyi da ruwa da duk abin da suke buƙata da magani. Muna matuƙar godiya, Aisha Humaira. Na biyu akwai Husna Dalhat. Wannan baiwa Allah ta jajirce ita ma. Jiya ta dafa abinci take away sama da guda 100 ta kai SAS office, wanda da ni aka je aka kai. Yau ma ta dafa abinci ta kai SAS office, kuma ta tashi ta tafi Kuje Prison. Ita ma ta ce yadda Aisha Humaira take ƙoƙari haka za ta ci gaba da yi daga nan har a saki yaran nan. Kullum ta musu alkawarin abinci da ruwa. Wala yanzu abinci a wajensu har da extra. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayannan mutum biyun, na ga jajircewanku akan wannan abun. Jama'a, yau mun je Kuje Prison mun ga yaran nan. In taƙaice muku, har tela nan da yake ɗinka tutar Rasha, billahi ya shi na gani. To abin da ya mun daɗi shine na gansu cikin kwanciyar hankali, sakamakon sun kwantar da hankalinsu. Ban ce muku ba sa shan wahala ba. Majoratin su, ko in ce gaba ɗayansu, babu wanda ya taɓa shiga gidan yari a cikin su sai wannan karan. Kuma sun turo mu da saƙo mu gaya wa al'umma. Suka ce gudunmuwan da suka ga ana kai musu, su sun tabbata cewa aikin social media ne. In banda muryarsu ya tafi, halin da suke ciki ya tafi duniya ta gani, ba lallai samu wannan taimakon da suka samu ba, saboda jama'a da ba su san halin da suke ciki ba. Amma sanadin ƙarfin social media da aka bayyana wa duniya halin da suke ciki, suna ta ganin nasara kuma suna wa kowa fatan alkhairi. Abin da yake akwai shine, insha Allahu ana kyautata zaton, ba zan faɗi rana ba, amma nan da kwana 1 zuwa 2 zuwa 3, duk yadda za a yi, insha Allahu bayan Allah nan za su fita. Sannan ina kira ga al'ummar Arewa. Yawanci idan wata kadiya ta taso, mukan zo social media mu ta maganganu akan ta na kwana 3 ne, kwana 4, kafin a samu wani sabon update din wancan ya fito tsirara, bidiyon wani ya fito tsirara, ku ɗauka. Kar mu daina magana akan ishin wayannan bayan Allah sai mun ga an fidda su, kowa ya tafi gidan iyayensa. Saboda majoratin waɗanda ke shigowa daga gwamnati suna cewa za su taimaka ma yaran nan, su ne masu ƙasa, su ne kaza, suna yi ne mun sani saboda koken da suka ga al'umma suna yi. Daga lokacin da muka daina maganan yaran nan a social media, wallahi wallahi suna iya mantawa da su, su bar su a matakin da suke. Duk da irin su Aisha Humairan da ita Husnan nan, na ga yadda suke ta ƙoƙari wajen kiran manyan mutanen da suke da alaka da su na mutunci, suna gaya musu ku taimaki yaran nan, ku sa a sake su. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da zan kawo muku akan yaran nan sai abin da na gani da ido na, abin da ban sani ba ban sani ba. A nan ma ina ƙara magana na biyu. Jama'a, ku daina cewa an ce wai duk yaro ɗaya za a yi belin sai an biya naira miliyan 10. Ba haka ba ne. Maganar da aka yi shine mutumin da zai yi belin duk yaro ɗaya sai ya zama kana da bil 15 a wajen aiki matsayin darakta, kuma sai an duba account ɗinka kana da naira miliyan 10. Ranar da za a ƙara zama a kotu, idan ka kasa kawo yaron da kai beli, za ka biya naira miliyan 10. Amma ba wai cewa aka yi duk yaro ɗaya sai an ba da naira miliyan 10 kafin a sake shi ya koma gidansu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi, wanda suke musu addu'a da yan social media da kuka yada wannan abun har kukan yaran nan ya je nesa. Allah ya biya wa kowa bukatarsa, Allah kuma ya tsare mu. Arewa, muna godiya.